Barka da zuwa tashar Madubi, tashar da ta saba natsawa cikin kundin tarihi, ta lalubo muku muhimman abubuwa da suka faru domin ilmantar da ku. A yau shirin zai duba fashin jirgin saman Nigerian Airways ne da aka yi a shekara ta 1993. Su wane ne suka yi wannan fashi? Mecece manufarsu? A ina ne suka yi wannan fashi? Ya kuma aka yi aka kuɓutar da fasinjojin da ke cikin wannan jirgi? Waɗannan tambayoyi da ma wasu masu muhimmanci za mu yi ƙoƙarin amsa su a cikin wannan shiri. Ku biyo mu cikin shirin har ƙarshe. Wannan lamari ya faru ne a ranar 25 ga watan Oktoban shekara ta 1993. 'Yan fashin sun yi fashin ne kuwa domin su nuna wa duniya fushinsu game da soke zaɓen da ya ba wa Abiola nasara. Suka kuma yi rantsuwar cewa ba za su saki wannan jirgi ba har sai an rantsar da MKO Abiola a matsayin sabon shugaban Najeriya. A cikin watan Yunin shekara ta 1993 ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Zaɓen da wasu masana ke kallon shi ne mafi inganci a kaf nahiyar Afirka. An fafata ne tsakanin MKO Abiola na jam'iyyar SDP da kuma Bashir Usman Tofa na jam'iyyar NRC. Zaɓen ya gudana cikin lafiya kuma MKO Abiola na jam'iyyar SDP ya samu mafi rinjayen ƙuri'u. Ana gab da za a sanar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa, sai shugaban mulkin soja na wancan lokaci, Ibrahim Badamasi Babangida, ya sanar da soke wannan zaɓe. Wannan mataki da Babangida ya ɗauka ya yamutsa hazo matuƙa a ciki da wajen Najeriya. An yi ta gudanar da zanga-zanga da tofin alatsi ne da alkaba'i wa wannan mataki da Ibrahim Badamasi Babangida ya ɗauka. Daga cikin matakan nema waɗannan 'yan fashi suka yi fashin wannan jirgin saman Najeriya, kuma suka ce ba za su saki jirgin ba har sai an rantsar da MKO Abiola a matsayin sabon shugaban Najeriya. Babangida ya kasa jure alkaba'i da ake yi ta masa, saboda haka ya tilasta masa sauka daga karagar mulki. Amma maimakon ya miƙa mulki wa MKO Abiola a matsayin wanda ya lashe zaɓe, Babangida sai naɗa shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarshen jagorancin Ernest Shonekan. Babangida ya kafa wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya ce domin ta gudanar da sabon zaɓe ta miƙa mulki wa fararen hula. Amma magoya bayan MKO Abiola suka ce sam hakan ba za ta saɓu ba, sai suka kafa ƙungiyoyi da dama yayin da suka ta gudanar da zanga-zanga na tashin hankali kan sai an ba wa Abiola mulkinsa. Daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi akwai wata mai suna MAD, wato Movement for the Advancement of Democracy. Shugaban wannan ƙungiya kuwa shine Jerry Yusuf, wani ɗan asalin jihar Kwara. Shi ne ya tara waɗannan matasa huɗu suka gudanar da wannan fashi. Waɗannan matasa huɗu sun haɗa da Richard Odengoru ɗan shekara 19, Kabiru Adenuga mai shekara 22, Bennett ɗan shekara 24, sai kuma Kenny Razak Lawal mai shekara 23. Jerry, wanda ya zauna a Jamus, shi kitsa musu yadda za su yi wannan fashin jirgi. Matasan sun yi fashin jirgin ne mai samfurin Airbus A310 wanda ya tashi daga Lagos zuwa Abuja. Yayin da jirgin ya miƙe ya daidaita a sararin samaniya, sai waɗannan 'yan fashi suka fito, suka ce yanzu jirgin yana ƙarƙashin kulawarsu, kuma suka faɗa wa fasinjojin cewa an karkatar da jirgin zuwa birnin Frankfurt na ƙasar Germany. Suka shaida musu cewa idan sun sauka a Germany za su kira taron manema labarai su shaida musu cewa Chief Ernest Shonekan ya miƙa wa MKO Abiola mulki, ko kuma su tarwatsa jirgin da fasinjojin da suke cikin jirgin su 137.
To amma sai dai direban jirgin ya shaida wa 'yan fashin cewa baya da wadataccen man da zai iya kai su ƙasar Germany. Saboda haka maharan suka karkatar da akalan jirgin zuwa filin jirgin sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. Saukansu a filin jirgin saman ke da wuya, suka tarar da jandarmomi na Nijar fiye da 400 a cikin shirin kota kwana. Bayan sun sauka, suka sanar cewa suna kira wa Ernest Shonekan da ya miƙa mulki wa MKO Abiola ko kuma su cinna wa jirgin da fasinjojin da ke ciki wuta. Sauran bukatun da suka bayyana sun haɗa da cewa a kamo tsohon shugaban soja Ibrahim Badamasi Babangida a gurfanar da shi gaban kotu. Sa'annan akwai wasu jami'an gwamnati su 3,000 da suka lissafa wanda suka ce sun sace dukiyar al'umma, su ma sai an gurfanar da su a gaban kotu. Sannan suka ce suna buƙatan a ba da dama wa aikin jarida sahalewa a Najeriya. Amma bayan tattaunawa dai sun saki wasu daga cikin fasinjojin, daga cikin wanda aka saka har da mataimakin shugaban ƙasar China na wancan lokacin, Rawin Rin. Haka jirgin ya tsaya da fasinjoji har na tsawon kwana 2 saboda jandarmomin Nijar sun zaci waɗannan mutane sun zo da muggan makamai. Sai a ranar dare na uku suka yi kukan kura suka kutsa cikin jirgin, yayin da suka tseratar da fasinjojin da suka rage, sannan suka kama 'yan fashin. Amma duk da haka dai ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin ya riga mu gidan gaskiya, mutane biyar kuma suka raunata, ciki har da 'yan fashin. Bayan an kama 'yan fashin, ita ma gwamnatin Najeriya ta tasa ƙeyar Jerry Yusuf zuwa ƙasar Nijar domin ya fuskanci hukunci, yayin da kotu ta yanke musu hukuncin shekara 10 a gidan yari. Haka aka tura su gidan yarin Kolo Zarma da ke Nijar. MKO Abiola da aka yi wannan fashi domin sa ya fito ya bayyana wa duniya ya nesanta kansa da wannan aika-aika na waɗannan 'yan fashi. Bayan wata ɗaya ma da yin wannan fashi, Janar Sani Abacha ya hamɓarar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ernest Shonekan, ya ɗare karagar mulki. Ya yi mulkinsa na tsawon shekara 4, shi ma ya rasu, aka ba wa Abdulsalam Abubakar, yayin da ya miƙa mulki wa farar hula ta Olusegun Obasanjo a shekara ta 1999. A watan Mayun shekara ta 2002, wani lauya ɗan gwagwarmaya Festus Keyamo ya shigar da ƙara gaban wata kotun tarayya da ke Lagos, yana buƙatar gwamnatin Najeriya da ta karɓo waɗannan 'yan matasa daga jamhuriyar Nijar. Amma ba a sake su ba sai a shekara ta 2002 aka sake su, a lokacin sun shafa shekaru 9 da watanni 4. A cikin watan Yunin shekarar da ta gabata kuwa, ta shekara ta 2022, wasu 'yan Najeriya da ke harkar fim a Birtaniya, Charles Obalake da kuma Rogers Ofime, suka shirya wani fim da zai ba da labarin wannan fashin jirgi. Sunan fim ɗin kuwa shine Hijack 93: The Madmen and the Aircraft. Ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokaci. Idan kun ji daɗinsa, kar a manta da tsarabar mu na danna mana subscribe. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.